Ɗan Yarabawa ya samu suna Ɗan Yarabawa?
To, Ɗan Yarbawa ya samu suna Ɗan Yarbawa ne a through ledar da yake takawa a harkar skit da fina-finai da sauran abubuwa.
Yanzu ka kai shekara nawa kana comedy, wato wasan barkwanci?
To, aƙalla dai za a shekara 13 zuwa 14.
Ya za ka kwatanta nasarori da aka samu idan aka kalli shekara 10 lokacin da kuka fara da yanzu da ake yi?
Gaskiya alhamdulillahi akwai nasarori masu ɗimbin yawa. Nasara ta farko ita ce masoya. Duk masoyin da zai riƙe ka tsawon shekara 14, ya kasance har yanzu yana wannan soyayyar taka, idan har ka yi abu, wala talla ne, wala fim ne, wala bidiyo ne, zai je ya kalla. To wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Sannan nasara a irin su abun mallaka waɗanda ba komai ba ne za ka iya kawo su social media ka faɗa. So amma akwai nasarori da dama wanda manyan mutane da sauran wuraren da baka kai ka je a da ba wanda yanzu za ka je, da kuma alfarma. So ka ga wayannan ma nasarori ne.
Ɗan Yarabawa, ana ganin ka a comedy, kwatsam sai aka fara ganin ka a fina-finai. Me ya ja ra'ayinka a fara fim?
Eh to, ka san ita rayuwar nan duk abin da aka ce ka ɗauko shi kana yi, yana da kyau a ce ka ƙara faɗaɗa tunaninka wanda ya kasance wannan abun ba iya nan ka tsaya ba. Kana so ya kasance wannan abun ka yi expanding ɗin shi zuwa wani babban abu. To ka ga comedy, tun da aka ce comedy da fim, kai ka san akwai tazara. Fim, comedy shine ya ja ni har na kai ga zuwa fim. Amma kuma fim ɗin ni ina tunanin zai iya kawo man waɗansu abubuwa da kuma zai iya tura ni wani wurin da ba lallai a ce comedy ya kai ni ba. So
Amma me yasa ba za ka tsaya a abu ɗaya ba ka gwada sa'arka, tunda ga shi a ƙasashen duniya manyan 'yan comedy suna samun nasara?
Kar ka manta Ronaldo ball yake yi amma ga shi a fim. Akwai abubuwa da yawa wanda za ka ga wani TikTok yake yi amma za ka ga an jawo shi a fim ko kuma ya kai kanshi.
To zuwa yanzu fina-finai nawa kai?
Gaskiya ba na iya ce ma zan iya lissafo su ba, amma aƙalla dai zan iya fim 15 zuwa 20 haka.
To mu dawo harkar comedy. Ba ni sunayen mutum uku da kuka fara harkar comedy tare.
Marigayi Allah ya ji kansa Kamal Aboki, akwai Shamsu Tigo, akwai Aliyu Fatu, kai suna da yawa, su Kaka, su Mai Biri da Wando.
Mecece alaƙar da ke tsakaninka da marigayi Kamal Aboki?
Eh, gaskiya aboki ne wanda wannan alaƙar ta abokantaka ita ta jawo har muka koma kamar 'yan uwantaka.
Kenan ba ku da alaƙa ko ta kusa ko ta nesa?
Babu, kawai alaƙa ce ta abokantaka.
Me kake tunawa game da shi?
Abubuwa da yawa.
Kamar me da me?
Kamar sunana da yake kira da kuma yawan jajircewa wurin aiki wanda har yanzu ban samu na biyunsa ba.
To muna fatan Allah ya ji kansa.
Amin ya rabbal alamin.
Yanzu nan gaba me ake tsammanin ganin ka bayan fim da comedy?
Eh to, akwai abu da nake yi yanzu wanda BTS ne a cikin harkan fina-finan da nake yi. To akwai irin bayan fage da ake yi. So ina BTS. So ina so ya kasance in sha Allah wata rana na tafi America ne kuma fim ɗin America BTS.
To muna godiya.
Amin ya rabbal alamin.